Allah sami alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Ga mu a ɗaya daga cikin wuraren aje kayayyaki na gwamnatin jihar Katsina wanda ke ƙarƙashin ma'aikatar lafiya. Yau Juma'a 21 ga watan Nuwamba a hijira 2025. Mun zo wannan wurin ne a madadin ICRC, International Committee of the Red Cross, a ƙarƙashin Nigeria Red Cross Society branch na Katsina State, domin hannanta tallafi na kawo ƙarshen ciwon tamowa. Kamar da aka sani, a wasu watannin baya akwai rahoto da ya nuna cewa akwai yara da ke fama da wannan ciwon a jihar Katsina, kuma gwamnatin jihar Katsina ta yadda da cewa za a haɗa hannu da kowane ƙungiyoyi cikin faɗin duniya domin shawo kan wannan matsala. A matsayina na chairman na Nigeria Red Cross Society Katsina branch, muka nemi tallafi na ICRC kuma suka aiko da tallafinsu. So a yau akwai tirela guda biyu wanda suke ɗauke da katan 4,117. Kowane katan yana ɗauke da wannan kwamasan, ma'ana RUTF guda 150. Idan ka haɗa su duka za su baka adadin jimla 617,750. Kuma za mu hannanta shi a ƙarƙashin hukumar da ke kula da lafiya mataki na farko, ma'ana Primary Health Care Development Agency, wanda daraktan da ke kula da magunguna na wannan hukuma yake wakiltar shi executive secretary. Sauran waɗanda suke nan kuma shine akwai darakta ko kuma coordinator da ke kula da shige da hice na kayayyaki na ma'aikatar lafiya, wato logistics ko akwai kuma chairman ko kuma shugabar da take kula da kwamitin da gwamnati ta kafa kan maganar a shawo kan matsalar wannan matsala ta ciwon tamowa, sai kuma wakilin wannan ƙungiya ta ICRC daga headquarter Abuja, sai kuma sauran mambobi na wannan ƙungiya ta Nigeria Red Cross Society jihar Katsina. Akwai shi branch secretary a wurin nan, akwai kuma sauran officials, sai kuma sauran 'yan uwa abokan aiki a ƙarƙashin gwamnati da kuma waɗanda suke taimaka mamu wurin sabke waɗannan kayayyakin da kuma 'yan jarida, duk suna nan wurin halarta wannan taro. Saboda haka, a madadin ita hukumar Red Cross ta jihar Katsina da kuma kwamitin da ke kula da wannan matsala ta nutrition da kuma ita hukumar samar da lafiya mataki na farko, ina miƙa waɗannan takardu na shaida kawo waɗannan kayayyaki a madadin wannan ƙungiya ga waɗannan kwamiti domin su shaida da kuma sauran al'umma. Kuma insha Allahu duk inda gudunmuwa take ta haɗin gwiwa wadda za ta ciyar da wannan jiha Katsina ba gaba, wannan ƙungiya tana tare da wannan shiri da kuma duk wani hanyoyin da za a haɗa kai domin ci gaban jihar Katsina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sunana Pharmacist Badamasi Sani, ina wakiltar ES, Executive Secretary na State Primary Healthcare Agency, wato hukumar da ke kula da ƙananan asibitoci ta jihar Katsina. So a madadin wannan hukuma muna mika godiyarmu ga Red Cross da suka kawo mana wannan gudunmuwa ta kwamuso adadin kusan 4,117 cartons, number of cartons, wanda kuma ka ɗauki pieces ɗin ya kai 6,615 da kuma da 550 wanda suka kawo mana. To a zahirin gaskiya wannan abu will go a long way ya taimaka ma yaran da suke fama da ciwon tamowa a ƙananan asibitocin da yake muna da OTP centers da dama a jihar Katsina. To kuma wannan RUT ɗin da aka kawo su ne za a yi amfani da su wajen ba wa'annan yara kamar yadda ya bayani. Amma wani abu ya taso baya da mintuna kusan wata 2 ko 3 da suka taso, wanda MSF ta wani jawabi na cewa yara da dama a kwatan kusan 600 sun mutu sanadiyar ciwon tamowa, wanda gwamna ya sa ya kafa wani kwamiti na a zauna a tattauna wannan abubuwa, a ba shawarwarin abin da ya kamata a yi, wanda aka zauna aka tattauna, wanda shawarwarin da aka bashi akwai recommendation da dama da aka bashi, wanda har daga ciki aka ce a yi gina wato ma'aikata wadda za ta riƙa samar da wannan tamowa a jihar Katsina, baya ga wanda ake ta kawo mana na gudunmawa daga partners da sauransu. Ya ce a yi wannan abu, kuma shi dalilin da ya sa kenan har ake ba da hatsi yanzu da ake rarrabawa a jihohi, a ƙananan hukumomin wannan jiha, duk sanadiyar sakamakon tattaunawar da wannan kwamiti din suka yi.
To, a ƙashin gaskiya muna farin ciki da abin da ƙungiyar Red Cross ta yi na kawo mana wannan abu na tamowa, wanda za mu yi amfani da shi mu ga ya taimaka ma yaranmu masu fama da ciwon tamowa, wanda zai kawo musu rashin mace-mace, yawan mace-mace nan da ake. Insha Allah wani abu zai preventing wannan mace-macen da ake samu. To kuma Allah da mu kuma za mu yi partnering da ainihin su wannan ƙungiya domin a samu collaboration da zai kawo mana lahiya, sauƙi ga da mutanenmu na jihar Katsina. Muna godiya, muna godiya, Allah saka kuma da alheri.
Sunana Pharmacist Fatima Sani Saulawa, ni ce shugaba ko mai jagoran Logistic Management Coordination Unit. Unit ɗinmu mu kuma gudunmuwar da zamu bada shine zamu yi aiki tukuru da matakin lafiya na farko, mu tabbatar da an raba wannan kyautar da aka kawo, an raba ta yadda ya kamata kuma ta kai inda ya kamata. Za mu bi kowace piece guda ɗaya mu tabbatar da cewa an ba patient guda ɗaya ba ta ɓace ba. Aikin mu kenan. Mu kuma yi reporting how many, guda nawa aka yi amfani a duk wata a Katsina. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu liƙe duk wata barakar da ake samu da take fita. Ba za mu iya kila magani, amma za mu rage, kuma da ragewa muna zumman cewa za a daina gaba ɗaya insha Allah, amma sai mun samu goyon bayan hukuma bi iznillah.
Sunana Rukayya Hamza Usman, a matsayina na wacce take jagoranta wannan kwamiti na malnutrition da mai girma gwamna ya kafa akan cutar tamowa. Kamar yadda masu bayan jawabi suka gabata, akwai shawarwari da kwamiti ya ba ma mai girma gwamna wanda ya ɗauka. Part of shawarwarin shine akwai conference da aka yi na mobilization, na resource mobilization, ma'ana gangami na neman taimako da shawarwari daga ƙungiyoyi da yawa masu zaman kansu da kuma donors da dama, wanda aka yi a Abuja. So Red Cross mun gayyace ta, mun kira, kuma ta ansa. Tunda yanzu a Red Cross dai yanzu zan iya cewa bayan EU da suka faɗi, suka announcing support ɗinsu, Red Cross ita ce ta farko da muka gani a ƙasa. Yau mun yi receiving cartons na RUTF guda 4,000, guda 4,117, wanda will go a long way. Kuma insha Allah za mu yi aiki da hannu da hannu da ‘yar uwata haka da ta faɗi cewa don mu tabbatar da wannan support ɗin ya je inda ya kamata. Shine abin da muke so mu yi insha Allah.
Sunana Bala, ni ne sakataren Red Cross da ke Katsina. Mun zo mu hannanta wa'annan kayayyaki guda kwalaye guda 4,117 a jihar Katsina. Kuma muna da yaƙini insha Allahu za a yi abin da ya kamata. Wannan ya biyo bayan irin ƙorafe-ƙorafe da kuma rahotanni da aka yi ta samu a game da wannan laluri da jihar Katsina, yaran jihar Katsina suka samu. To wannan ne da yake dama ita Red Cross ƙungiya ce da take tallafawa gwamnati. Ba zai yiwu ba duk inda take da al'umma ya kasance hannunta ya iya isa, amma dai Red Cross tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suke tallafawa ma gwamnatin jihar Katsina, musamman wajen ɓangaren lafiya da kuma sauran abubuwan da ke da kwai. Wannan somin taɓi ne, saboda akwai yanzu haka aiki da muke a Kankiya da Zango da kuma Bindawa, wanda su ma muna da abin da za mu ba mutane masu irin wannan lalurin mutum 8,000. So wannan abin in aka ce an ci gaba da yi, wasu ma sun kawo nasu, to za ka iske akwai lokacin da za a diba a samu iya samun zero report na jihar Katsina akan nutrition. Kuma muna ƙara godiya da kuma irin haɗin kai da shi mai girma gwamna yake bayarwa, wanda ƙofa take buɗe masu irin wannan taimako, saboda wasu jihohin in ka je ba lalle ba ne ma a iya cewa ma an yadda an amsa akwai matsalai kuma an yadda za a amshi gudunmuwai. Amma mu nan an yadda akwai matsalai kuma an yadda za a amshi gudunmuwai, kuma ana amsa kuma ana ba da goyon bayan da ya kamata. So muna ƙara godiya, kuma wannan ita ce mataki na farko da muke tunanin cewa insha Allahu sauran abubuwa ma za su biyo baya.